Bismillahirrahmanirrahim. Sauyin lamari. Babi na 11. Tunanin tsananin kyawun mijinta, dole matarsa ta dinga kishin abinta. Amma haushi ɗaya da ta bata shine, shi me yasa bata kula da shi? Ta ɗan kishin gida tana tunano yanzu idan ya dawo ya ce baya son ta, ya za ta yi da tsananin son da take. Gabbanta ne ya faɗi sosai, ta ce Allah ka sa ya so ni. Zamanta a cikin gidan zama ne da take matuƙar jin daɗinsa. Saboda kowa tattalinta yake, musamman ma Mami da ta mayar da ita tamkar 'yar cikinta. Ba ta ƙaunar ta ga abin da zai damu surukar ta ko kaɗan. Don haka ita ma Hafsat ta goge ta shiga kyautata mata da iya ƙarfinta. Hafsat ta goge fatarta ta yi sumul sai sheƙi take, alamar hutu ya ratsa ta. Yau ma tana zaune a falon mamin tana shan lemun kwakwa da kankana, Yusra ta zo daga gidanta. Da murmushi suka tari juna, sannan Hafsat ta miƙe ta karɓi jaririyar. Yusran tana mata sannu da zuwa. Yusra murmushi ta ce, Anta Hafsat, na yi fushi da ke tun da kin ƙi zuwar min. Mami ta ce san ba ta da laifi, laifi na ne. Tunda ni na hana ta zuwa, ban ga dalilin da matar aure za ta yi ta yawo a gari ba tare da izinin mijinta ba. Shi kenan mami, shi idan ya dawo ai ya kawo ta. Sai ki jirayi dawowar tasa, ai ya kusa sati ɗaya kamar yau ne. Gaban Hafsat ne ya faɗi jin an ce saura sati Amin ya dawo. Tako ta shiga uku. Ko yaya zai karɓi maganar aurenta? Yusra ta ce to mami, a haka zai zo ya tarar da ita ba ƙunshi ba gyaran gashi balle a je ga gyaran jiki. Mami ta yi dariya ta ce sai Yusra manyan matan aure. Wato an san abin da yake ɗaukar hankalin miji ko? Mami, ba haka ba ne, gani ne kin san bai san da maganar ba. Ya kamata ya zo ya ganta fes. Mami ta ce haka ne, lallai kuna ji da yayar nan taku. Ga ta nan sai ki tafi da ita gidanki ki shirya ta tunda za ta fi sakewa a can. Amma fa su Hanifa yau da mita. Yusra ta ce ba sai su yi ta yi ba, idan sun matsu da ita su biyo ta. Dama ina cike da su tunda suka same ta suka manta da ni balle su je wajena. Mami ta ce kada ki ga laifinsu, daɗi ne ya ce kada su dinga zuwa ko ina, su zauna su dinga taya ta hira. Dan ya ga har yanzu tana bakunta. Yusra ta ce sai ki gaya masa, ni dai ni ma yau na tafi da ita. Kuma kwana 6 za ta yi, sai ana gobe yaya zai dawo zan kawo ta. Duk da na san shegiyar matar ta sama, Allah ya sa ta bar shi ya zo ya gaishe ku a ranar. Mami ta ce kai Yusra, wai ba na hana ku dinga zagin ta ba ne? Na ce addu'a za ku dinga mata, zagi fa baya gyara mutum. Shikenan mami, na daina, Allah lelance abin haushi ne da ita. Anta Hafsa ta shige shirya mu tafi. Hafsat ta miƙe a sanye ta shige ɗaki tana haɗa kaya, Yusra ta bi ta da kallo. Gani tai ta sake yi mata kyau tamkar ba ita ba. Allah ya sa dai yayin ya amince da batun auren. Dan ta san halinsa, tabbas zai iya sakinta idan wannan shegiyar matar ta ce ba ta son ta. Ko da suka je gidan Yusra, ko da yaushe ba abin da take koya mata sai hanyoyin da za ta bi ta kwaci soyayyar mijinta a hannunta ba tare da boka ko malam ba. Tana sake koya mata 'yan dabarun mata, ta ci gaba da ce mata, kin ga Hafsat, wallahi sai kin dage sosai. Dan Laila hatsabibiyar mace ce, ta riga ta mallake yaya a hannunta. Na haka sai kin dage sosai kin kwaci 'yancinki, idan ba haka ba ko kya zama 'yar kallo. Ya kamata ki koyi kissosi, kissar kallo, kissar magana, kissar tafiya da kuma kissar tarairayar miji. Dole sai kin dage akan wannan abu. Na gaba, ki kasance mai tsafta. Idan na ce tsafta ba wai ina nufin tsaftar gida ba kawai. Tsafta ta tattara tsaftar muhalli, a kullum mijinki samu muhallinki tsaf. Hafsat, kada ki yi ƙoƙarin raba mijinki da danginsa, ki yi ƙoƙarin ƙara saka shi a hanya. Ya lura da matsalarsu, ya zama mai share musu kukansa a matsayinsa na babba. Idan kika riƙe wannan, tabbas kin riƙe babban makami na yaƙi da tabbatar da soyayyarki a zuciyar mijinki. Hafsat ta yi shiru tana sauraron nasihar Yusra. Tabbas ta amince da duk zantukanta, fatanta ɗaya Allah ya sa angon nata ya amshe ta a matsayin amaryarsa. Tabbas da ya ga yadda ake kula da tarairayar miji, ko mu ma sai mu jira dawowarsa. Bari mu leƙa Kano. Kano. Tun da aka kai Hafsat gidan mijinta shikenan gidan abbanta Ayuba ya sake hargitsewa, ko da yaushe cikin takalar Jummala da faɗa suke. Sai dai Jummala ko kallon su ba ta yi balle su samu har ta amsa musu. Don haka suka koma kan mai gidan suka ce ai da haɗin bakinsa Hafsat ta auri mai kuɗi, amma su bai samo wa 'ya'yansu ba, sai haɗa su da tarin yuyuyu. Sam baya kula su don tuni ya gano kaidinsu da makircinsu. Yanzu shi neman shiri yake da Jummala, sai dai san ta ƙi bashi haɗin kai. Yau ma ta kama ranar girkin ta ne, don haka bayan ta gama girki ta koma ɗakinta ta sheƙa wanka. Ta saka wani haɗaɗɗen les ɗinta ta kafa ɗauri ta dawo bakin ɗakinta ta zauna tana ta zabga ƙamshi. Matan gidan suka bi ta da kallo, sai kuma can suka tuntsire da dariya.
Larai ta ce sabon salo gaida uwar miji a kasuwa. Jamila ta ce wai nan ai neman shiri ake da miji, an bi malaman an bi babu masara shine aka sake wani salon. Amarya ta ce wa ya ga za mu ga idan za ta samu shiga. Ita dai ko cikin ku bata ce musu ba. Daman ta yi ne don ta kular da su su daina zaton tana samun saɓani da mijinta. Tunda dama ita mace ce mai son sirri, ba ta son kowa ya dinga sanin abin da yake tsakaninta da mijinta. Don haka ta dake ta matse tana murmushi. Daidai lokacin da Ayuba ya yi sallama da sauri ta miƙe ta karɓi kayan hannunsa tana yi masa sannu da zuwa. Murmushi ya saki ya ce yau uwar gida sarautar mata. Suka shige ɗaki bayan sun bar matan gidan da sakakken leɓe suna kallon su. Larai ce ta yi kwafa ta bi su ɗakin daidai lokacin Jummala tana cire masa hula da takalmi. Larai ta zabga salati. Na shiga uku ni Larai, me zan gani haka? Namiji da suna Hajara, gaskiya Ayuba ba ma son irin wannan. Mu masu 'ya'ya ƙanana ai sai a saka su a wata hanyar. Ayuba bin ta yi da kallo ya ce kamar yaya? Kamar duk yadda ka fahimta, ya za a yi a dinga yi mana karuwanci a gida? Ayuba ya kalle ta ya ce, kula da mijin ne karuwanci? To in dai ko shi ne ashe mutane da dama karuwai ne. Larai ta ce me kake nufi da wannan magana taka? Tsaki ya yi bai bi ta kanta ba. Uwar gida na zo ki zuba min abinci, abin da ya ce kenan. Jamala ta durƙusa tana zuba masa abinci. Ai kuwa Larai a zuciya ta bar ɗakin tana ta zabga a shariya. Ta tara sauran matan tana faɗin. To ku sai fa mun tashi tsaye saboda ina tunanin wannan matar ta shiga ta fita ta gama da Ayuba. Yau baki ga wulakancin da ya yi min ba. Ita kuwa sai tarairayar ta yake yana wani fasa mata kai wai uwar gidana. Gaba ɗaya kuwa hankalinsu ya tashi nan kowa ya shiga faɗin. Da sake wai an ba wa mai kaza kai. Tun ana gobe yayin nasu zai dawo suke ta shirye-shiryen tararsa. Mami ta saka su tafi su gyara musu tsohon gidansu tunda ba a riga an gama sabon ba. Dan dole suka tafi gyarawa suna mita saboda sun san ƙarshen ta sai sun je sun gama wahalar gyaran Anty Laila ta je ta kushe. Ba mamaki shi ma yayan ba wani yabawa zai yi ba. Kashe gari kuwa tun safe ake ta girke-girke duk da rabin girkin Hafsa ce da masu aiki suka yi. Dan sun ce su ba za su yi ba don suna shayin idan Anty Laila ta zo sai ta hau yatsa na fuska ta ce bai yi mata ba. Su tafi rastoran don haka suka yi alƙawarin ba za su sake yi musu girki ba. Ƙarfe 8 na dare za su sauka don haka mami ta sa suka yi kwalliya don tafiya taransu, musamman Hafsat da ta sha kwalliya cikin wani baƙin material mai adon sky blue. Ta yi kyau sosai don tana gama shiryawa su Hanifa suka hau tafi suna amaryar ba. Mami ce ta gargaɗe su da kada su sake su gaya wa yayansu matsayin Hafsat a wajensa. Akwai lokacin da take jira. A filin jirgin suka yi fakin suna jiran yayan nasu. Sai hira suke cikin nishaɗi suna dariya. Ƙarfe 8 jirgin ya sauka, gaban Hafsat ne ya ci gaba da faɗuwa. Wanda dama tun da aka sanar da ita dawowarsa gabanta yake faɗuwa, gashi soyayyar ta yi mata kamun kazar kuku. San bata da sukuni, kullum tunaninta ɗaya ya za ta tarairaye shi ta faranta masa a rayuwarsa. Gaba ɗaya numfashinta ne ya nemi ɗaukewa, ganin kyakkyawan mijin nata yana saukowa daga jirgi. Ta matattakalar yake saukowa cikin isa da ginshira. Daga ganinsa ka san shi mutum ne mai aji. Ya yi shigarsa cikin baƙaƙen suit waɗanda suka kwanta lif a jikinsa. Sam bata san sun ƙaraso ba saboda ta tafi duniyar tunani. Sai ji ta yi su Hanifa suna, yaya sannu da zuwa, Anty Laila an dawo lafiya. Da sauri Hafsat ta ɗago don ta ga wace ce Anty Lailar. Ganinta ta yi ƙatuwa mai ƙiba sosai tamkar ma ba matarsa ba. Kai ka ce yarsa ce. Don san babu macin duk da tana da haske amma kana gani ka san na bleaching ne. San bata da wani mashahurin kyau da har za a ce namiji ya maƙale mata. Tana juya shi son ranta. Tana ganin ta Hafsat ta ce, jinki ya fi ganinki. Sunan da ta raɗa mata kenan. Muryar Hanifa ta jiyo tana cewa, yaya, meet your friend Hafsat. Da sauri ta ɗago karab idanuwansu suka haɗu waje ɗaya. Murmushi ya sakar mata ya limshe ido, wanda hakan da yake ina matuƙar wargaza tunanin 'yan mata. Nice to meet you, Hafsat. Ɗaga masa kai kawai ta yi ba tare da ta iya amsa masa ba, saboda dukan tara da gabanta yake yi. Sai daga baya ta lura da hararar da Anty Laila take mata, wanda dama tana ganin Hafsat ta tsani yarinyar. To gashi yau don samun sake har wani murmushi Aman yake mata, don haka tabbas za ta ɗauki mataki a kai. Hafsat da bata san me take ƙullawa a ranta ba ta kalle ta cikin murmushi da sakin fuska ta ce, Anty Laila ina wuni? Wata uwar harara ta zabga mata haɗi da sakin tsaki ta ja hannun Aman suka tafi. Su Hanifa suka dubi Hafsat suka ce, kin ga ɗaya ko?
To dan ma bata san ke kishiyarta ba ce.
Da tabbas za ta iya kashe ki. Hafsat ta yi ajiyar zuciya don tabbas ta tsorata da lamarin Laila. Ko bi ta kansu bata sake yi ba, direban su da ya ɗauko su kawai ta ja hannun Amin ta tura cikin motar. Sannan ta dubi su Hanifa ta ce, sai abu wani yarima kuma a sha kiɗan ko? Idan banda kini bibi, ku menene naku na zuwa da ƙawarku tararsa ko da wata manufa a ranku? Fadila ce mai tsaurin ido a cikinsu, don haka ita ta yi magana ta ce, waye sani, ai dai kin riga kin san namiji mijin mace huɗu ne, to ba mamaki idan ma da wata manufar. Wata damƙa ta yi wa Hanifa, Lailan ma yarinyar nan kin samu sake. Idan ban da haka ki dubi tsabar ido na ki gaya min haka. Dama fa ina lura da take-taken ki, ke ƴar iskar yarinya ce marar mutunci. Don haka yau zan yi maganin ki dan sai na ci uwarki. Da sauri ta dakatar da ita, sam Anti Laila kada ki sake zagin uwata. Dan uwata ba sa'ar yin ki bace, kuma duk abin da kike so yau kin tara kin samu, ki ci uwata na ci uwarki. Gawu gawu ta ji an waska mata mari. Tana ɗagowa ta yi arba da wani mugun kallo da yayan nata yake mata. Hanifa, iskancin ki har ya kai haka, matar tawa kike zagi, lalle zaki gane kuranki. Yaya ni ma baka ji uwata ta zaga ba. Dan ta zage ki sai ki rama saboda sa'ar ki ce. Be careful fa Hanifa, wallahi zan yi maganin ki. Ku tashi ku shige ku tafi. Sau nawa zan gaya muku duk sanda na dawo bana buƙatar ku zo tarata tunda ku kullum ba ku da buri irin ku baƙanta wa matata. Ki yi haƙuri madan, zan je har gidan, wallahi sai na yi maganin su. Wata harara ta zabga masa ta yi tsaki ta wuce ta tafi, da alama sam hukuncin da ya yi bai yi mata ba. Don haka a zafafe ya sake kallon su yana huci ya ce, wallahi akan matata zan iya saka kafar wando da kowace 'yar iska. Don haka wallahi ina gargaɗin ku, ku shiga hankalinku banzaye kawai. Yana gama faɗar haka ya shige motar sai ya bar su zuciyarsu a cunkushe da baƙin ciki da tsananin nadamar zuwa taransa da suka yi. Hanifa da ta fi su jin haushi ta ce, aikin banza, dube shi kamar gaske sai baƙar zuciya. Amma a gidansa ba shi da kataɓus, mace ke yin juyi da shi. Tana juya shi son ranta. Wallahi sai ta yi nadamar wannan marin da ya yi min a kanta. Don tabbas akwai ranar da za ta zo da zan rama marina. Hafsat ce ta dafa ta ta shiga ba su haƙuri, sai dai ita kanta ta tsorata da lamarin yayansu. Tabbas shiga gidansa sai an shirya. Ko da suka isa gida zuciyarsu a sunkushe suka shiga falon mami. Tana ganin fuskokinsu ba walwala ta san da wata a ƙasa. Kai tabbas Laila ta zame mata masifa a cikin zuri'arta. Tun da gashi ƙiri-ƙiri ta raba ɗanta da 'yan uwansa. Duk da zuciyarta ta cunkushe da baƙin ciki tun kan ma ta ji abin da ya faru, amma haka ta danna ta baƙin cikin ta hau washe baki kamar gaske tana faɗin, ‘yan mata na ya aka yi, me ya faru? Hanifa ta rushe da kuka, nan Iman ta shiga bata labari. Ran momi kam ya ɓaci matuƙa da gaske, ta yi shiru tana tunanin abin yi. Sai can ta yi ajiyar zuciya ta ce, ku yi haƙuri, addu'a za ku ci gaba da taya shi. Tabbas ɗan uwanku yana cikin matsala, maganin ta ɗaya addu'a. Nan ta shiga yi musu nasiha har zuciyarsu ta yi sanyi. Ko da suka je kwanciya zance ɗaya suke maimaitawa, yayin da Hafsat zuciyarta ta shiga matuƙar ruɗani da tunanin yadda za ta kasance a gidansa. Saboda a bayyane take tabbas matarsa ce mai iko da gidansa. Can ɓangaren maminsa kuwa, bayan mai gidanta ya dawo ta fara sanar da shi abin da ya faru a airport. Murmushi yayi ya ce, Hajiya ki kwantar da hankalinki, ai matsala ta zo ƙarshe tunda dai ga mata nan 'yar mutunci an aura masa. Ai komai zai zo ƙarshe, gobe goben nan nake son sanar da shi matsayin Hafsat a wajensa. Hajiya Liba ta zaro ido ta ce, ina Alhaji, ai ba yanzu ba. Ka bari akwai lokacin da shi da kansa zai furta yana son ta, a lokacin sai a sanar da shi matsayinta. Amma yanzu yanda na lura da yaron nan tabbas yana jin matsayin Hafsat a wajensa fes zai sake ta. Don haka na hana kowa sanar da shi, buri na su shaƙu da juna. Ta yanda ana gaya masa zai yi farin ciki. Yanzu kuma ana gaya masa zai ɗauke ta a sadaka aka bashi, don haka don Allah ka yi min alfarmar zuwa lokacin da na ɗibar masa. Shikenan, amma kina ganin ba za a shiga haƙƙin ita Hafsat ɗin ba? Sam Alhaji, ai bata san ya aure yake ba. Balle har ta ɗauke shi ta ƙaƙaba shi a ranta. Kuma ko ba komai ita ma za ta so ya ganta da kima da mutunci. Ni so nake ma a samar mata admission don ka san Laila 'yar boko ce, dole sai mace 'yar boko ce za ta iya kishi da ita. Wacce ta waye, saɓanin Hafsa da secondary level ne kawai ne da ita. Alhaji Nasir ya ce tabbas ke ma Hajiya kin kawo shawara. Don haka ki karɓo takardunta na kwas ɗin da take so, insha Allahu ni zan shige mata gaba. Hajiya ta yi murmushin jin daɗin samun nasara. Tunda suka yi sallar asuba suke barci, kasancewar Lahadi ce ba masu zuwa makaranta. Hafsat ce ta fara gajiya da barcin, don haka ƙarfe 9 ta miƙe ta shiga toilet ta sheƙa wankanta.
Sannan ta fito ta tsantsara kwalliyarta cikin wani material pink color mai adon blue. Faɗar ma ta yi kyau ɓata baki ne, sam ba za ka ce ita mai shekaru 25 ba ce. Kicin ta shige don haɗa breakfast, kasancewar masu aiki ba sa abincin cikin gidan. Doya ta fere sannan ta ɗora ta akan wuta, sai kuma ta ɗora kunun gyaɗa, nan ta ɗauko kaji a firij da suka daskare. Ta yayyanka su ta yi musu haɗin gishiri, ta saka a oven, sai kuma ta ɗora farfesun ƙoda. Bayan ta gama ta gyara kicin ɗin ta kai abincin dining area. Tana cikin jera abincin ne ta ji doorbell yana ƙara. Bata zaci komai ba, ta zata 'yan aiki ne, ta isa bakin ƙofar don buɗewa. Tana buɗewa wani mayataccen ƙamshin turare ya daki hancinta, da sauri ta ɗago ta kalle shi. Karab suka haɗa ido. Kamar kowane lokaci gabanta ne ya faɗi, da sauri kuma ta ɗauke idonta a kansa. Cikin matuƙar tsoronsa ta juya za ta haye sama inda ɗakunansu suke. "Kirawo min mami," ta ji ya ce, duk da dai bai bayyana da ita yake ba. Ta san da ita yake, don haka ta sauko ta nufi falon mami. A zaune ita tarar da ita kamar kowane lokaci tana kallon Saudi Quran Channel. Tana bin karatun da suke. Da sallama ta isa ta durƙusa a gabanta. "Mami, ina kwana?" "Lafiya ƙalau ɗiyata," ta amsa mata cikin matuƙar kulawa. "Mami, yaya Amin ne ya zo." "Salamu alaikum," ta ji ya faɗa daga bakin ƙofa. "Na zata baki tashi ba ne, shi yasa in ce ta yi min iso." Mami ta bi shi da wani irin kallo, fuskar ta a haɗe ta ce, "Manya, barka da isowa." Hafsat ta yi saurin miƙewa ta shige ɗakin mamin don gyara mata, kasancewar tun da aka kawo ta ita take gyara wa maman ɗakinta ta kuma wanke mata toilet ɗinta. Ji ta yi mamin ta ci gaba da zazzaga masa faɗa. "Wato kai Amin har yanzu kunnen ƙashi ne da kai, ba za ka yi hankali ba ko? A kullum fifita soyayyar matarka kake akan ta 'yan uwanka. Kada fa ka manta ana canja mata, amma duk tsayar mutum bai isa ya canza 'yan uwansa ba. Kai kenan kullum yaran nan suka je kusa da kai sai ka ɓata musu ransu, saboda ita burin ta dama ta ga ta raba ku. Sai an yi magana ka ce ba ta da laifi. To wallahi ina so ka gaya mata ba ita ba, ba 'ya'yana ba. Kuma gidanka dole su je, bata isa ta hana su ba. Saboda bata isa ta zuƙe jininka ta canza maka wani ba. Tilas jininku ɗaya, don haka daga kai har ita ku kiyaye ni. Shashashan banza solobiyo kawai. Mace ta riga ta mayar da kai abin ikonta da mulkarta, wallahi ka kiyaye ni." Amin ya ajiyar zuciya kafin ya ce, "Amma mami, idan an ciza a hura, yaran nan sun raina Laila, san ba sa ganin girmanta. Ya kamata su ma ki yi musu faɗa." Mami tsaki kawai ta ci gaba da bin karatun da take. Ya lura ranta ya ɓaci sosai, don haka ya miƙe ya ce, "Bari na isa ofis ɗin Daddy. Allah ya bada sa'a," ta faɗa. Amin ya murmushi ganin ba ƙaramin fushi ta yi da shi ba. Hafsat ta gama gyaran ɗaki ta fito falon mamin ta fara gyarawa. Mamin na ta saka mata albarka, sai da ta gama sannan mami ta kira ta ta sanar da ita ƙudurinta. Tabbas Hafsat ta ji daɗi. Dan ko ba komai ita ma za ta so Amin ya karɓe ta a matsayin mace mai daraja da ƙima. Ga karatu za ta fara yi, abin da ta daɗe da buri, tabbas gab take da zama hamshakiyar mace. Ta nuna wa mamin jin daɗinta sosai. Sannan ta je ta kawo mata takardun makarantarta, mami ta ji daɗin ganin result ɗinta. Don haka ta san da gudu za ta samu admission a Abuja University. Sai dare Amin ya sake zuwa da wata ƙatuwar jaka a hannunsa. Fuskarsa a haɗe ya shigo kamar ko da yaushe. ‘Yan matan mami na zagaye da ita ba tare da sun nuna masa komai ba suka hau washe baki suna faɗin, "Yayi sannu da zuwa." A ciki yake amsa musu da yauwa. Ya samu gefe ɗaya ya zauna. Sannan ya gaishe da maminsa, a ladabce ita ma ta amsa masa fuskarta a sake. Saboda ta ga alama ya ji faɗinta tun da gashi ya zo har sau biyu a rana, safe da dare. Anisa ya kalla ya ce, "Ke ga tsarabar kunan in ji Laila. Mami ta ce a gaishe ki, ba ta jin daɗi ne, kuma gashi gobe ma za ta tafi Maiduguri." Mami ta taɓa baki ta ce, "Ina amsawa, daga dawowarta kuma za ta tafi Maiduguri." Amin ya sunkuyar da kai. Mami ta damu tana son ganin su ne, shi yasa ta ce ta je. Shi kenan ai tun da haka kuka ga ya fi dacewa, ke Anisa buɗe tsarabar mu gani. Anisa ta hau buɗewa ba tare da nuna wani farin ciki ba, don ta san Anti Laila ba wani abin arziki ta saba kawo musu ba. Kamar da yadda ta zata da kayan barci ne kowa ɗaya sai tarin shirgin cakulet da kayan kwalliya kamar an ce mata suna fatarar su. A kullum dama tsarabar tata ba ta wuce haka. Mama ta taɓa baki ta ce, "Aikin kenan, kullum tsarabar tata kala ɗaya. Kai wai me yasa idan ita bata yi hankali ta yi wa ƙannenka tsaraba mai kyau ba, kai ba za ka yi tunanin yi musu ba? A matsayinka na babban wansu, kada ka manta wata rana fa uba za ka dawo musu. A lokacin da ƙasa ta rufe idonmu. To tun yanzu ma kana ganin idonmu baka yi musu ba, yaushe ne za mu yi tunanin za ka zame musu gata idan babu mu?"
Amir ransa ɓace daga gani maganar ta ɓata masa rai ya ce, "To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.